ونستهديه ونستنصره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, والصلاة والسلام عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم.
فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
إنه بكل شيء عليم.
Allahu Akbar.
To su waɗannan ayoyi suna bayyana mana cewa Allah subhanahu wata'ala shi ne ya halicci sammai da ƙasai ba tare da ya ga wani ya yi irinsu ba, shi ne ya ƙago su, kuma shi ne ya halicci nau'i-nau'i na halitta tsakanin mutane da aljanu da dabbobi. Kuma har yanzu dukkanin mabuɗai na arziki a hannunsa suke. Kuma duk wanda ka gani yana cikin yalwa to shi ya yalwata shi, duk wanda yake cikin kunci shi ne ya kuntata masa, ba don komai ba saboda ya fi kowa sani kuma ya san abin da yake da ya haka ɗin. Bai wadata mutane gaba ɗaya ba, kamar yadda za mu gani a wata aya a gaba, walau basaɗallahu rizqa li ibadihi la bagaw fil ard. Da Allah zai wadata mutanen ƙasa gabaki ɗaya, wato duk halitta ya wadata su, ya zama ba wani fakiri a cikinsu, ba wanda yake shiga wani kunci, labagau fil ard, da sun yi zalunci a bayan ƙasa. Walakin yunazzil bi qadarin ma yasha, idan yakan saukar da, idan ayar ce yakan saukar, yakan bayar bi qadarin, gwargwadon abin da ya dace da kowa. Innahu alimun bi zati sudur, ko kuma innahu li ibadihi khabirun basir. To ita ma wannan aya a ƙarshe ta ce innahu bi kulli shay'in alim, duk dai kaman ƙarshen wancan ne, yana sane da kowane irin abu, saboda haka yake yin haka, wani ya kuntata, wani kuma ya yalwata masa. Faɗirus samawati, Allah subhanahu wata'ala shine faɗirus samawati, wanda ya ƙagi sammai wal ardi da kuma ƙasa. Kamar yadda muka faɗa, ba wai gani ya ga misalinta abun wani ba, shine ya ƙago. To ko da a ce gani ya a wajen ya zo ya wannan hikimomin, to ya kamata ce ya ƙwace shugabancin gaba ɗaya, ya zama lallai shi ne duk abin da ya kamata na girmamawa a yi masa. To amma ya zama cewa shi ne ya ƙago. Ja'ala lakum min anfusikum azwajan, shine ya sanya azwajan mata daga gare ku. In an tuna annabi Adam alaihi salam, Allah ta'ala ya halicci matarsa ne na Hauwa daga haƙarƙarinsa, wani ƙashi na haƙarƙari. To ashe matanku daga jikinku aka halicce su. To daga duk matan duniyan nan daga haƙarƙari Na Annabi Adam aka halicce su. Duk wani namiji matarsa daga haƙarƙarinsa aka halicce ta. Kuma haƙarƙari an san cewa karkacecce ne. Shi ne yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da wanda yake so wai matarsa sai ta bi abin da yake so gaba ɗaya, duk abin da yake so ta yi, duk abin da baya so ta bari. Annabi sallallahu alaihi ce ina, ai ba za ka samu haka ba har abada. Lan tastaqima laka ala dariqa, har abada ba za ta tsaya maka a wata hanya guda ɗaya wacce kake so ba. Saboda kamannin kumbo kamannin katanta, tunda ita da karkacaccen abu aka halice, to ko lallai ta zama karkacacciya. Shine ake cewa da mai kama ake kundal, ko kuma da mai kama ake kota, ko ake kota, ko kuma da mai kama ake tseko. Saboda wannan karatu da ake yi wai ba ya tsaya amfaninsa sai kawai abin da ya shafi addini kawai ba. Wayannan kalmomi tseko, kota, da mai kama ake kota, da mai kama ake, wayannan su ma wani abu ne wanda wani ilimi ne musamman na Hausa, wanda waɗansu su kuma da wannan suka yi zara suka ɗaukaka. Wani da wannan ya zama dokta da sanin wannan abin da ke fita, wanda ita shi ya zama profesa, wanda shi ya zama wani shugaba a wata ma'aikata ko a wata ƙasa. Saboda ka duk inda ka kai duk iliminka, wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis, in dai Allah zai nufa na buɗi baki zan faɗi wani abu, sai ka tsinci wani abu, ko da ya tunasar da kai wani abu, ko kuma ya tunasar da kai yadda za ka yi wani abu, ko kuma ƙila ma ya ilmantar da kai sanin wani abu. Daga wanda kuma ba zai saurara oho wannan kuma shi ko yau kansa. Amma dai malin ya san kota. Bakon kona kota a yana jin ana da wannan ko da kuma abin da ya shayi da mai kama ita kota kanta a dunkule yake ko? To in za ka yi kota, icen da za ka sa sai ka san wanda yake ɗan dunkulalle. To kuma tsaiko, in an ce tsaiko, me tsaiko? Ba kowa ya san tsaiko ba. Kan ɗaki babban wanda shi na ƙarshe wanda ake rufewa tsangaya da shi. Saboda ka tsangaya iri biyu ce, akwai tsangaya wacce ake karatun Ƙur'ani, kuma duk wani ɗaki na kara wanda za a yi a kewaye rawun tsangaya sunansa. To ɗaki ko kago ne ko tsangaya ce ƙatuwa, to idan za a yi mata kai, to ba fallo ake sa ko barje ko boto ba, tseko ake sakawa. Za a yi tseko. To tun da ke tseko katon guri zai rufe kamar a masallacin nan, to lalle sai an samu dogayen karare wato na dawa. Saboda haka sai wanda ya dace da shi za a yi. In kai da 'yan gajeru ko kai da karan maiwa ko kai da karan gero ko da karan masara ba zai yi ba. Dole sai da mai kama. Shi sa ke da mai kama ake tseko. To shi sa mace karkacecciya ce. In kana so ka ji daɗi da ita ku zauna lafiya, sai ka bi ta a karkace. Duk inda ta yi sai ka bi ta. In ka ce ta yi kaza ba za ta iya ba. Inda kwa za ta iya, to ai kai ma ba za ka iya sarrafa ta ba. Inda mai basira ce haka, kai mai basira, ita mai basira, to fa zaman ba zai yi ba. To saboda haka Allah ya yi ka mai basira, ita kuma sai Allah sai ɗan rage yake ɗan sa ma ɗan rauni. Wannan raunin shi zai saka sai ta riƙa ma biyayya, don ta san wato tana yawan kuskure, kai kuwa ba ta ga kana yi, to sai ga sai ta riƙa ma biyayya. Amma kai ƙarfi, ita ƙarfi, to babu yadda za a yi a zauna lafiya.
To saboda haka Allah ya halicci mata ne daga gare ku, da halittar na na Hawwa'u daga Annabi Adam alaihi salamu. Kuma har yanzu abin da ya sa ya halicce su daga gare ku, kamar yadda ya zo a Suratul Nahali da kuma Suratul Rumi, wa min ayatihi an khalaqa lakum azwajukum min anfusikum. Daga wato yana daga tabbatar kudurar Allah, shi fi cancanta a bauta masa, da ya halicci matanku daga jikinku, saboda mai litaskunu ilaiha, don ku nutsu da su. Mace ce kaman kai, komai duk wata gaba da take jikin namiji akwai ta a jikin mace, akwai irinta, amma banda prostate, shine wannan mace ba ta da shi. Amma duk sauran gaɓoɓi, wata gaba ce da take tsakanin wajen dubura da mafitsara, daidai wajen nan take. Wannan ita ce namiji, idan babu ita ba namiji, don ku saboda ba haihuwa. Gaɓoɓi guda biyu ne, marenin nan da ake renawa da kuma wannan, su ke nan. Duk inda ka gaɗa daga nan suka fito. To mace ba ta da wannan, namiji ne kai, amma komai ka ɗauko za ka samu cewa akwai irinsa a jikin namiji. To saboda ka ashe kamar ku ɗaya, halittar ku ɗaya. Kaga da a ce daga jikin saniya aka halitto matarka, ko daga jikin karya, ko daga jikin damusa, to babu shakka zaman ba zai ba, ba za a samu a sukun da aka bali taskunu ila ina. Ai ba za ka saki jiki a ce matarka kura ce ko zakanya ce ko damusa ce ba, ko karya. Wata ka kyamace ta, wata kuma ka ji tsoronta. To sai halta litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, ya sanya ƙauna da tausayi a tsakaninku. Kunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Ku murfinsu ne na rufa, su ma murfinku ne na rufa. Kai mayafinta ne, ita mayafinka ce. Amma da ba dan saboda kamar ku ɗaya ba, to wannan ba zai yi ba, ba za ku iya zama guri ɗaya ba, sai dai zama kowa ɗakinsa daban ko aka kulla iman. To shi ne aka samu su. Huwa sami'ul basir. Wa min al'an'ami azwaja, haka ma yadda ya fitar da azwaj mata, ko ya halicci mata daga mutane, to haka ma daga dabbobi, su ma akwai maza akwai mata. Ya zara ukun fi, wato yake ta yawaita ku fihi a cikin irin wannan tsarin, a wannan system ɗin da ya yi na ya fitar da mata daga maza, daga mutane, daga dabbobi. To me yasa? Saboda yayi ta yawaita ku, yayi ta yawaita ku, ya zara hukuki. Laysa ka mislihi shay. Wannan laysa ka misli, ay laysa misluhu shay'un, babu wani abu wanda ya kama da Allah subhanahu wata'ala. Wannan ka ɗin ƙari ce, kamar dai wani ƙarin gishiri ne da ƙara armashi a ayar, amma wannan ka ɗin ba ta da mahalli, an kawo ta saboda haka Larabawa suke faɗa kawai. Laysa ka misli shay'un wa huwa samiul basir. Babu abin da ya kama da Allah. Duk wani abu da za ka riya a zuciyarka, duk wani abu da za ka gani ko za ka zana, ko wani zai gani ko zai zana, ko za ka riya a zuciyarka, fallahu bi khilafi zalika. Allah ya saba wannan, ba haka yake ba. To ko na aka tsaya ma shikenan, amma ce za a yi ta Shiga a ce ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake, to nan shiga shara ba shanu, don ku har abada ba za a iya gano yadda hakikanin Allah subhanahu wata'ala yake ba. Da jiya ne muka karatu ko shekaran jiya na yadda Allah subhanahu wata'ala yake tare da halittunsa ko? Su ko da yaushe abin da suke ta kankan kenan, wallahu ba'inun an kalqihi, shi Allah daban yake, kamar wato araba suke da shi da halittarsa. Halittarsa tana wani wadi, shi yana wani wadi, ba a san inda yake ba. Su kuma halittarsa suna nan kawai a zube kara zuba, ba mai kulawa da su. Ko da yaushe haka suke faɗa. An tambayi wata mata irin ta ƙauye ɗin nan, aina Allah, ina Allah yake? Sai ta nuna ce da to sai manzo ce a mumina bi rabbil ka'aba, wallahi ina rantsewa da ubangijin ka'aba, mumina ce, saboda haka a je a yanta ta. To wannan ne suka ɗauka cewa to tunda yake haka ne, lalle yana sama. Amamintum man fis sama'i, ita saman nan ina ne sama ko nan ko? To yanzu nan gun da muke ɗin nan yanzu, idan da kuma za mu yi ƙasa ko za mu ƙulla ne a garin nan na wajen Amurka ne ko Australia, nan ƙasanmu da za mu yi ƙasa a Najeriya, can za mu ƙulla kuma ka ganka a zaunan nan. To wacce saman kenan ake ne? To saboda haka in kai nan, in kai ta tafiya, kai tafiya, in ba gajiya kai ba, sai a ga ka bullo mana nan ta wajen sheka. Haka duniya ta take ba. In kai ta yin nan, kai ta yin nan, kuma sai ga ka bullo nan. Kamar in kai ta yin nan, sai ga ka bullo nan. In kai ta yin nan, sai ga ka bulla waccan ƙasar ta Amurka. In kai ta kuma yin ƙasa a ƙasar, sai ka bullo nan. To haka yake. Kawai shi Allah shi ne ya san, in ban da shi ba wanda shi ya san kansa, kuma shi ya san yadda yake. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adana min zalika wala akasara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, kuma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah, illa bi kulli shay'in wala bi kulli shay'in alim. Ko suratul mujadala. Ba waɗansu mutane mutum uku da za su zama wai suna tattaunawa sai Allah shi ne na huɗu a cikinsu. Ba mutum biyar da za su zauna suna tattaunawa sai Allah ya zama shi ne na shida. Ba waɗansu mutane fiye da haka ko ƙasa da haka, ko mutum ɗaya ko mutum biyu, to sai Allah ya zama shi ne na biyun ko shi ne na uku. Haka ma in su 100,000 suka zauna, to Allah sai ya zama shi ne na 101,000. A ko ina fa, a dare ne, a rana ne. To saboda haka in ka ce baya tare da halittarsa, to wannan maganar da ya faɗa kuma da kansa fa, da kansa faɗi faɗa, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, kamar yadda ya faɗa a suratul hadid, yana tare da ku duk inda kuke, duk inda kuke ma'akum. Shi bai ce da ilimina ba, shi bai ce da a'a, ma'akun ya ce. To amma sai wani ce a ai da ce ai ma'akun wai ba yana ta, ai yana tare da ku da saninsa. Baka ji waccan ƙarshen ayat ta ce ba ne ne wallahi bi kulli shay'in alim. Ai kaga ta ƙaye da ilimi ko? To abin da yake nufi kenan. Shi dai bai faɗa ba.
Lahu maƙali kuma sami'un ne, basirun ne. Mai jin ba wai kawai yana tare da su ba ne kawai haka kurma bebe. A'a, duk abin kuma da ake faɗa ma yana ji, abin da ake yi kuma yana gani. Kuma har yanzu kuma basirin ɗin nan har yanzu kuma mai basira ne, abubuwan duk da suka faɗa ɗin ya san manufar kowa, in hukunci zai yi ya san hukuncin kowa. Mewa sai ka faɗi magana ya zama wannan maganar a zahiri duk mai ji zai ɗauka hukuncin ta kaza, amma shi Allah subhanahu ta'ala ya san ba haka ba ne, saboda ya san manufar mai faɗar, ya san da wannan maganar a gaba me yake so ya samu, me yasa ya faɗa. Shine basirun ɗin kenan, ba wannan basirin na ido ba ne. Saboda haka sai ka kasa ganewa to ya wai Allah ya shigo, an ce laysa ka misli shi ko kuma laysa misli, ba wani abu da ya kama da shi, kuma an ce kuma yana ji yana gani. To ai ko kai ma ba kana ji ba, ba kana gani ba, to amma to ya za a ce kuma ba wani abu wanda ya yi kama da shi? To sai dai ka bar shi kawai haka. Shi Allah subhanahu wata'ala gagar koye ne, kamar yadda mai risala ya faɗa a muƙaddama ko duk wani abu da za ka riya a zuciyarka, to wallahu bi khilafi zalika. Lahu maqalidu samawati wal ard. Bayan cewa shi halicci sammai da ƙasai, a sammai da ƙasai ɗin nan ba irin abin da babu, duk dukiya tana cikin sammai da ƙasai. Ruwa daga sama yake, tsirrai daga samman nan da ƙasai, ita ƙasa ta tsirar, sama ce ruwa, duk wata halitta daga ruwa take. Ko awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan fa fataqnahuma wa ja'alna min ma'i kulli shay'in hayy afala yu'minun, kamar yadda a suratul anbiya. Su kafirai ba sa ganin cewa da fa ƙasan nan, da ƙasan nan da fa duk da saman da ƙasan a dunkule ake. Fa fataqnahuma, sai muka raba su. Daga nan aka samu alfataku. Ga daktan magani a gaba. Alfataku yana nufin ƙaba. Mutane sun ce ai yana ƙaba, ai ƙaba ne, ai ƙaba ne. To ya ake samun ƙaba ne? Ai abin da ake samu, gaɓoɓin da suke cikin jikinka, kayan cikinka, ko kowanne a tsare yake. Hanjin nan da tsare, nan ga hanta, nan ga zuciya, nan ga wani abu. Me ka ga wani abu ɗan yana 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 ya zo ya rufe, ya rufe wannan. To idan aka samu wani ya cire daga jikin wannan, ya ko yana reto ko ya cire ɗan wani ɗan guntu yana yawa cikin ciki, to wannan shine ƙaba. Shi ma ya yi alfataku, da yana haɗe da jikin wannan gaba amma ya batta. Ko kuma hanji da yake nan wato a jejjere a jejjere a jejjere sun rabu a junansu, to shine alfataku. To kuma akan samu ma shi ma arrataku ɗin, kuma shine BBF, wanda ake cewa BBF ko fistula. Shi kuma gaɓoɓi ne da suke haɗe a guri ɗaya, suna haɗe, kowa yana zaman kansa, kowa yana zaman kansa, amma sai wannan ya huje, sai wannan ya huje, sai wannan ya riƙa baiwa ɗan uwansa kwantin abin da ke cikinsa. To shine ne a ce to ai yayyan fitsari take, ko kuma na yayyan bayan gida. To shi kuma shine wannan, wancan fataku, wannan rataku. To akan samu rataku mata waɗanda zai kasance gabansu ishafe gaba ɗaya, ana samun irin wannan. To shi ake cewa rataku. To kaga nan kuma sai an yi ƙoƙarin fataku kuma, to sannan ne za a sama mata lafiya. To saboda haka Allah ta'ala Wani suna ce a ya buɗe sama da ruwa, ya buɗe ƙasa, ita kuma ƙasa da tsirrai, shine fa fataqnahuma. Abin da nake so kawai na kawo shi waje Allah min ma kullu shay'in hayy, duk wani mai rai shi kuma na halicce shi ne daga ruwa. To saboda kaga ita kuma sama amfaninta kenan, ita kuma ƙasa amfaninta kenan. Shine zaka da akwai wata addu'a jami'a. Ni dai duk addu'o'in da manzo sallallahu alaihi wasallam in dai na tsari ne, to ban ga kaman wannan ba, dan ta tattaro shi da ma an bai jawami kalim. Idan ka ce Allahumma inni a'udhu bika, ko kuma ka ce a'udhu bi kalimati llahi tammati allati la yajawizuhunna barrun wala fajir, min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a, wa min sharri ma yanzulu minas sama'i, wa min sharri ma ya'ruju fiha, wa min sharri ma zara'a fil ardi, wa min sharri ma yakhruju minha, wa min sharri fitanil layli wan nahari, wa min sharri tawariqil layli wan nahari illa dariqun yadruku ya rahman. Wannan addu'a ta ƙunshi tsari da kowanne irin abu, sawa'un wannan abin sakowa yake daga sama ko kuma hawa yake sama, tsurowa ya daga ƙasa ko kuma shuka shi aka yi a ƙasa shiga, da daddare ne masifar ko da rana. To wannan addu'a ce jami'a, tsari ce na komai, duk wani abu da yake a cikin ƙasa ko yake a sama ka nemi tsari da shi. Duk wani abu wanda yake da daddare ko yake da rana ka nemi tsari da shi. To amma da me ka nemi tsari? Bi kalimatin lahi ta da kalmomin Allah cikakku. Wa'anne ne kalmomin Allah cikakku? Allah ya faɗe su a ƙarshen suratul Kahfi, ya kuma zo ya faɗe su a suratul Luqman. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam wal ardi yamudduhu min ba'di sab'ati abhurin ma nafidal kalimatullah. Da za a ce duk bishiyoyin duniyan nan su zama alƙalamai, duk teku-teku na duniyan nan su kuma su zama tawada, amma ƙara ƙaro wa'yansu guda bakwai, a ce za a rubuta kalmomin Allah, sai ruwan ya ƙare, alƙalamin su karere, kalmomin Allah ba su ƙare ba. Laukan baharu midadan, da za ce in an ce baharu ana nufin teku, in an ce naharu to shine waɗannan 'yan koguna da muke gani, kogin Wudil ne, kogin Katagum, kogin ina ne, su waɗannan su ne kogi. Amma idan ƙur'ani ya ce da kai baharu, kamar yadda ga baharu a zaune, bahari ga shi nan, to ana nufin teku. Kuma ba ka taɓa ganin ƙarshen ta ba. To Allah ta'ala yake faɗa cewa da za a ce albahar su zama midadan, tawada. Kullau kan albahar midadan lillazina amanu wa kana lahum jannatul firdaus nuzula khalidina la yabghuna anha hiwala. Wallau kana albahar midadan ko likalimati rabbika lanafidal baharu, da sai tekun ya ƙare. Kafin a ce kalmomin Allah sun ƙare ko? Lannabi qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi misli madada, ko da za mu zo da kamarsa, saboda albahar nan jinsi ne a duniya da akwai teku guda bakwai kenan. Shi ya faɗa a can sai ya yi tafsilin su a surat Luqman alayhi salam. Nan kuma ya kawo kawai albaharu a matsayin su ɗin yake nufi bakwai ɗin. Musulhi ma da yake faɗi bakwai ɗin kenan, kamar yadda yake a suratul Luqman. To saboda haka ka roƙi Allah tsari da waɗannan kalmomi, ga Ƙur'ani, ga Lauhul Mahfuz, ga Attaura, ga Linjila, ga Zabura, ga Suhu Ibrahim wa Musa, duk waɗannan Kalimat ne waɗanda suke cikakku in aka haɗa su duk kalmomin nan. To a maimakon ka roƙi Allah tsari ɗin da wata kalma guda ɗaya ko da wani sunansa guda, duk sai ka nemi tsari da duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Za ga cewa lallai wannan kamun kafar da kai da waɗannan kalmomi ba abu ne ƙarami ba. In ka ce ƙur'ani, ƙur'anin yana ciki, ko menene in dai kalmar Allah ce tana ciki. To wannan su ne kalmomin Allah cikakku. Kuma ka faɗi waɗannan kalmomi shamilai su ma comprehensive. Abin da ake comprehensive to ba shi da iyaka, ya haɗe komai. Ba kuna jarrabawa comprehensive a English language ba? Na ana yi wannan. To ai me yasa? Saboda ta haɗa komai. Za ta kawo maka abin da ya shafi literature a ciki, za a samu language a ciki, za a samu ilimi, ilimin muka, ilimin tsirrai ne, kowane irin ilimi sai an same shi a jarrabawa ta comprehensive, wanda za a kawo maka tarihi na wani abu da ya faru, kissa, kuma sannan sai a zo a cikin wannan kissa kuma sai a kuma yi maka tambayoyi. Ba wai tambayoyin labarin aka damu da shi ba, tense din za ka ba da amsa yadda aka yi amfani da dukkan wa'annan part of abin din speech din, ko kuwa za ka kawo present tense daidai, za ka kawo continue present tense daidai, za ka kawo past daidai, za ka kawo past participle daidai, za ka kawo umarni, amr, za ka kawo daidai, command. To shi kawai ake so a gani, don shi ne zai nuna cewa lallai ka san language din, akwai ka da vocabulary, sannan kuma bayan wannan ka san nahau, grammar. To shi yasa sai aka kira shi comprehensive, ya haɗa komai kenan. To haka yake kenan. Nan ne mu kuma ta nan ɗin muka gagari waɗannan abubuwan duk da na faɗa ba da malami in faɗa ba, tun kan na shiga makarantar sakandare da iya so ni da kaina ban taɓa jin wani a gabana ya zo yana turanci ba. Shi yasa da aka kira mu aka ce mu zo mu yi jarrabawa ta shiga wata makaranta a Sokoto, mu 65, duk yan birni ne, malaman makaranta ne, amma da aka zo sai ni ɗaya ne ci.
Allahu Akbar.
Ban taɓa zama jarraba ba, saboda irin waɗannan aka zuba a jarrabawa, su kuma ma ba san shi ba, su da malamai suka karantar da su, mutane suka karantar da su ba sani ba. Na zo ranar interview ne ta zagewa makarantar SAS ce, in ta zagawa ba kowa, ne ta zagawa, ne ta zagawa ba, in ce to ko an ɗaga ne ko ba ana ake ko an gama ne. Na sai na ga wani mutum a cikin aji yana zaune yana karatun jarida, har na wankin ki kai anya fa na je gun wannan mutum to an ba dai in jin tambaye shi ko yana da labarin a inda ake interview ko yadda ake interview ɗin. Na shiga neman sallama in ce da Allah bawan Allah ina so ne tambaya nake yi, an ce yau za a yi interview, na je inda can hall ɗin ba kowa, na zage makarantar ban kowa ba, ba labari, ko kana da labari? Ce yaya sunanka? In ce sunana Yusuf Ali Ciranci ake cewa ada. Ko da wani zai je i bincike don kai ce ai na je ban ga dokta ba ko ban ga Ustaz ko ban, a'a, Yusuf Ali Ciranci ake cewa saboda gidanmu a Ciranci ko 32 Ciranci. Cirancin nan mata cikin birnin Kano ba Ciranci ta Ɗore ba, Cirancin Katsina ba. Lamba 32 kila na rubuta a wannan jarrabawa. Yace to ai kai kaɗai kaci, ni ne principal ɗin makarantar, kai kaɗai na zo ne wa interview dama. Kawai sai ya juye turanci muka yi, sannan ya juye larabci.
Kenan to ban taɓa interview a duniya ba sai a ran biyu ma ake so a ɗauka, amma ba a samu ba, ba a samu na biyun ba. Malam Lawan Umar, mutumin Zaria, da muna tare shi, shi ne wanda ya tafi akan wannan su. Saboda na sake yin wata jarabawar kuma SAS, ita ma na ci. Tun ce to amma tun daga gida kawai sai in bar ta Sokoton, me wannan tarihi inda na sani da sai in tafi, sai in bi sauƙi kawai sai in zauna a SAS. Saboda haka sai wani tafi akan sunan mu. Saboda haka a shekara ta 1971 ka je Sokoto, wannan makaranta ta TTC, ka bincika sunayen ɗaliban wannan shekara, za ka samu wannan tarihi insha Allah. Nake ganin ma ai haka ya kamata, tunda mun ɗauki alƙawari awa ko? Saboda haka abinda muka karanta daidai Allah ba mu ladan, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
عبدا إذا صلى؟ أرأيت إن كان على الهدى.